Ya ku musulmi, ku kiyaye mummunan zato ga ƴan uwanku. Ɗaya kenan. Fa inna dhanna akdhabul hadith, domin zato mummunan mafi ƙaryar zance kenan. Ka zaci ɗan uwanka akan abin da ba shi ya faɗa ba. In kai gani kake kana zato ai wane shi ya shiga aka hana ni wannan abin, a'a, in dai ba ka gani a fili ba ko alamar wane yana jin haushi na dan abu kaza, a'a, wannan su'ud dhann ne. Wane ka riƙa masa, karkai wa dan uwanka musulmi wannan mummuna, domin yana bata yan uwantaka. Ɗaya kenan. Sai ce wala tahassasu, ku daina neman bibiyar labarin yan uwanku. Shine tahassus, bibiyar labari ba na ƙarya ba, labarin kawai mutum kowane iri ne. A ina kowa ne na ji an ce zai ƙara aure, a ina yake neman auren, wace unguwa? To ai ko na san unguwar, ai a wani gida yake nema? Gidan suwa ne? Ai ko na san mahaifin yar ma. Idan ya ji wannan labarin kana bin, zai ji daɗi? Ba zai ji ba, saboda ai akwai wasu abubuwan da ba a so, khususiya ce ta mutane, wani abu ne da ya shafi mutum, ba dole iso ka riƙa bibiya kana ta ce to me yasa yake bin labari na, me yake da shi a ciki? Wani na ji ba ya buɗe sabon shago ko? Da inda na san shi ai a sabon garin sai ne, kuma na ji kamar na gan shi na je wucewa a abin nan take da suna Wambai, wani shago ya buɗe, ya ƙara shago ne. Ina yawan ganin shi yanzu a wannan wajen. Da dai a sabon garin sai yana da shago, ya ƙara wani shago ne? Kana tambaya to a wani layi ya ƙara? Abin da yake saidawa ce a sabon garin na san yanzu kuma me yake sai ya ƙara irin bibiya me la tahassasu. Mutum in kana yawan bibiyar labari ba zai ji daɗi ba, sai ya ɗauka ko wani nau'i ne na hasada ko wani abu, yana sa damuwa a zuciya. Ka daina bin labarin, ba ruwanka. In an faɗa ka ce to ka rufe bakinka. Ah, wane ana labari ya fa buɗe sabon shago, Allah ya albarka, finish. A yanzu da ake cikin wannan masifar wahalhalu yana buɗe shaguna, to shi kuma ko dai yana da wani sirri ne, ya aka yi kaza, na ji ma yana sayan gidaje fa kuma a wannan yanayin, ba ruwanka, ba zai ji daɗi ba. Kar ka bibiyi labarin ɗan uwanka, duk abin da aka faɗa in alheri ne ka ce Allah ya sanya masa alheri, shikenan. Amma in ya ji kana bibiya aka ce wani fa yana yawan tambaya akan ka ce to me na tsere masa, me yake, to sai ya sa wani abu a rai. La tahassasu wala tajassasu, kada ku yi leƙen asiri, ka riƙa neman sai ka gane ɗan uwanka. Ni ina ga yana yawan shigowa unguwar can fa, ya kamata in bi sawun ga me yake kai shi unguwar. Kar ka yi haka, zai sa damuwa a zuciya, ya raba ƴan uwantaka. Wala tanafasu, kada ka yi gasa da ɗan uwanka. Tunda ya canja mota wallahi sai na canja, ina da hali ai bai bi ni ba. A'a, kada ka yi haka. Tunda ya sai gida a waje kaza wallahi sai na saya, tunda ya buɗe shago a kaza sai na, kar ka yi haka. La tanafasu, in dai ba cikin aikin alheri na lahira ba ne, kar ka yi gasa da ɗan uwanka. Tunda na ga duk juma'a sahun gaba yake, ni ma in Allah ya yarda sahun gaban nan sai na ga yadda zan yi, to wannan kaga alheri ne. Wa fi dhalika falyatanafasi, in alheri. Amma abin duniya ba a gasa a ciki, kowa iji da kansa. Sannan na biyar sai ce wala tahasadu, kada kai wa ɗan uwanka hasada. Me hasada? Shine fatan alherin da ya same shi Allah ya ɗauke shi, ko da bai zo waje na ba dai ya tafi. A'a, wannan sharri ne. Wala tabaghadu, kada kai gaba dan uwanka, kai kiyayya. Wala taqata'u, kada ku yanke wa junanku alaka. Ka ɗauke wa dan uwanka ce ba ruwana da shi, musulmi ne ba, da ruwanka mana, tunda ya zama musulmi da ruwanka da shi. In ya mutu zaka raka, zaka yi masa sallah ka raka shi, ko ba zaka yi ba? Hakki ne. In wata musiba ta same zaka yi mata ta'aziyya, in alheri ya same zaka taya shi murna, ashe da ruwanka da shi. To kada ku yanke tsakaninku. Wala tadabaru, kada ku juya wa junanku baya. Yayin da dan uwanka yake cikin buƙatar taimako ka ce a'a ai ba ruwana da shi, ka taimake shi. Wala tahajaru, kada ku kaurace wa junanku. Alhajru shine rashin sallama da rashin kulawa. Ka ce ba zan masa sallama ba, a'a, bai halatta ka ɗauke dan uwanka dan wani abu ya haɗa ka da shi ba, ka daina masa sallama har kwana uku. Iyakar gejin da aka baka kenan. In ka yi fushi an baka kwana uku, kai dan adam ne, ka yi fushi kwana uku, da kwana uku ka dawo ka yi masa sallama, shikenan. Mutum yana neman aure kawai ka ce sai ka tsallake, bayan an karkata za a bashi ka je ka sa a hana kai a baka, kar ka yi haka. Wala yasum ala sawmi akhi, kar ka yi ciniki dan uwanka ya zo ciniki har an kusa daddalewa sai ka ce a'a ni zan ƙara, ni kaza, ka ƙwace, kar ka yi haka. Wala tanajashu, kada ku yi yaudara a ciniki. Kana ɗan kasuwa ka yi cinikin najashu.
Shine ka nemi wasu yara ka aje suna kai kawo, da inda suka tadda wani mutum alama bai san kasuwa ba, su zo suna ana zuwa za a yi ciniki, su zo su sa kai su ma, kai wannan kaya fa original mai kyau ne, amma kuɗin ma ai na ga yayi sauƙi ma. Kana so ka yaudari mai sayan kaya, haramun ne. Annajash. Sannan sai ya ce wa kunu ibadallahi ikhwana. Duk wannan an yi ne dan ku zamo bayan Allah ‘yan uwan juna. In kuka kiyaye za ku zama. Shine duk makasudi. Duk da aka hana waɗancan dan me? Wa kunu ibadallahi, dan ku zamo ‘yan uwan juna bayan Allah.